Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 10. Ni fa ko yanzu ba zan iya kwana da ita ba. Kalli jikinta fa Umma, ɗakin nan tun da ta shigo yake warin dabbobi. To kuwa sai dai ki san yadda za ki yi, amma dole a nan za ta kwana. Baki ta turo ta ce, ni dama akwai bikin da za mu yi yau, sai jibi za a gama. Kafin na dawo ta bar min ɗakina gaskiya, don ba zan iya zama da ita ba. Salama idon tana kan Rahina ta ce, kin san dai na faɗa miki ba inda za ki je sai kin dire ragowar kuɗin nan ko? Ehe, sai kin dire su, kar ma ki yi tunanin zan saurara miki. Abin da ta ce kenan ta fito daga ɗakin, don ita yanzu burinta su je a saida dabbobin nan. Don da da ita ma za a, ba za ta iya barin Jauro ya je shi kaɗai ba. Sam ta manta da Mundo a banɗaki. Kawai ta fito ta sa Jauro a gaba suka shiga motar Kabiru Dogo suka nufi kasuwa. Tana tafe tana tunanin abubuwan da za ta siya da kuma yadda za ta hana Maccido zuwa birni. A can gida kuwa, Rahina tana gama cin indomi ta fito falo ta zauna. Wai warin jikin Mundo ya ishe ta. Ita kuwa bayan ta ga dai tabbas ruwan farar randar nan da ta gani ya ƙare, ko wankan ba ta yi ba, kayan da ta cire ta ɗauka ta sake maidawa. Don haka suka saba yi dama tun a can rigar. Ta zo buɗe ƙofa ta kasa. Don ɗazu da za ta shiga ƙofar a ɗan buɗe take, sam ba ta san wai hannun ƙofar za a murɗa ba. Ita dai ta yi ta turawa iya ƙarfinta ta kasa. Nan da nan yadda ake rufe ta a ɗaki a ƙauye ya dawo mata cikin kanta. Tsugunnawa ta yi kawai ta sa kanta a cikin cinyoyinta tana kiran sunan baffanta. Bilal ne ya cillo wa Rahina leda baƙa kan cinyarta. Ta kalle shi ta ce, na mene ne? Tashi ki dafa min kafin na gama shirin fita, sannan Allah kar ki cika magi a suyar ƙwan. Kamar za ta yi magana sai ta ga kamar idanuwansa sun ɗan yi ja. Da alama ɗan fitar da ya sai da ya sha wani abin kafin ya dawo. Sabida ta fi kowa kuma sanin abin da yake in har hankalin shi baya jikinsa. Ya sa ba ta yi masa musu ba. Ya je wucewa ya ji alamun kuka ta ɗakin Rahina. Takaici ne ya kama shi ya kwafa ya ce, ai ko mene ne dole Umma ta zo ta sallami wannan masu zuban ragunan. Don tabbas ba zan bar ta a gidan nan ba. Kamar zai wuce kawai ya ji dole ya leƙa, don yarinyar nan yana son sanin daga ina take. Sannan kuɗin da aka ce ta zo da shi ya amshi rabon shi kafin nan. Ƙofar ya tura, jin kukan daga banɗaki ya sa ya ƙarasa ya ce, ke da Allah uban me kike wa mutane kuka? Jin mutum ya sa ta miƙe ta ce, don Allah a buɗe min ƙofa. Cikin Hausarta ta rabin fillo, da yake yana ji ya buɗe ƙofar tare da girgiza kai. Fuska ya turɓune ya girgiza kai cikin ƙyanƙyaminta ya juya ya fita. Allah ya sawwaƙa, ya tambayi wannan kuɗi shi kuwa. A'a, Salama fa duniya ta yi daɗi. Da ta ga an yi ciniki an faɗo manyan kuɗaɗen da take so ta ji. Kallon Jauro ta yi ta ce, kyan ta ajiye a gurina, ka ga kai wani sa'in ba ka zama, Maccido zai iya zuwa kai kuma ba ka nan a rasa yacce za a yi. A'a, kin dai san amana aka bani, zan ajiye, duk randa ya zo zan ba shi. Takaici ya rufe ta, cikin masifa ta ce, to wallahi in dai ba a gurina za a ajiye ba sai dai ka san wanda zai kula da ita amma ba ni ba ehe. Saman goshinsa ya shafa ya ce, Salame, ni kam me yasa ba kya son zaman lafiya ne wani lokacin? Harara ta aika mai ta ce, kai ne dai ba ka son zaman lafiya. Wallahi tun kafin mu yi rashin mutunci a kasuwar nan ka bari a tura min kuɗaɗen nan nawa. Kuɗaɗenki kuma? Mamakin kalamanta yake cike da tsoro. Ganin har Arab ya fita da sama da awa ɗaya Minal babu motsinta ya sa Ummi ta kalli Ikram ta ce, dubo ki ga me Minal take a ɗakin yayanki. Ikram ta girgiza kai ta ce, Allah Ummi ke kike biye mata, tunda yaya ya ce baya so dole ne? Ni wallahi na tsani naci irin nata. Kallon da Ummi ta mata ne ya sa ta yin shiru. A ɗakin ta tadda ta a kwance, ta runguma filo ta kunna waƙar Kabhi Khushi Kabhie Gham. Baki ta saki, lallai wannan anya kanta ƙalau. Don har Ikram ta shigo ba ta sani ba tana can duniyar so da ƙauna. Kusa da ƙafarta ta je ta ɗan bugi ƙafarta. Minal ta waigo da sauri tare da sakin filo ɗin ta ce, oh Ikram, ashe bacci ne ya ɗauke ni. Ikram ta kalle ta ta ce, Yaya Minal, kin san dai yaya in ya ji kin mai barci a ɗaki faɗa zai yi ko? Zama ta ta ɗan goge fuskar ta tare da fara gyara gadon ta ce, kar ki damu. Ni ma sauran kaɗan na dawo ɗakin nan da zama. Ikram, don Allah ki taya ni jawo hankalin Yaya Arab.
Kaina na san yana ƙaunata, kawai danginmu ne ba ya so. Shi ya ce yana ƙaunar ki? Fuska Minal ta ɗaure, Ikram ta wayance ta ce, a'a, a yanda na san Yaya Arab na tabbatar in yana ƙaunar ki ba abin da zai hana shi auren ki. Cikin takaici ta ce, ki ce dai kina nufin ba ya so na? Ikram ta kau da kai. A fusace ta fito daga ɗakin. Ga mamakin Ikram gani ta ta je kusa da Ummi ta sa kanta akan kafaɗar Ummi tana hawaye. Wani kallo Ummi ta zabga wa Ikram wacce ta yi saurin cewa, Allah Ummi ban ce komi ba. Minal ta sake kwanciya akan ƙafafuwan Ummi ta ce, Ummi ya zan yi? Ya Arab Allah yana so na amma shi iyayena ne baya so. Sannan Ikram ita ma da alama ba son abin nan take yi ba. Kasa ko motsi Ikram ɗin ta kawai ta zuba wa Minal ɗin ido da baki da hanci tana kallon ta. Ummi tausayin yadda take kuka ya sake kama ta ta ce, ki yi haƙuri Minal, insha Allahu komai zai tafi daidai. Sannan ni na daɗe da yafe wa dangin babansu, shi dai Arab ɗin ne ya kasa yafe musu. Ke dai ki ci gaba da addu'a kawai, abin da ya fi alkhairi Allah ya baki. Ɗagowa ta yi fuskarta ta yi kaca-kaca da hawaye ta ce, Ummi ni Allah zan iya rabuwa da su in dawo nan in zauna kafin a yi aurenmu da yayan. Ikram kam bata san sanda ta sa dariya ba ta ce, ki bar iyayen naki ki dawo nan? To da haka ki ɗau kayanki ki koma ɗakin yayan mana ko kuma ki ɗaura auren da kanki. Kallon da Ummi ta yi mata ne ya sa ta yi shiru suka haɗa ido da Minal. Ai kuwa ta murguɗa mata baki ta yi hanyar ciki da gudu tana cewa, ko ni namiji ce ai wallahi na samu mai naci irin ki na haƙura da auren. Minal ta sake sanya kuka ta ce, Ummi kin ji abin da take cewa ko? Ni kam rayuwar duniyar ma ta ishe ni wallahi. Na shiga uku ni kam. Ajiyar zuciya ta ta ce, haba Minal. Ya kike abu kamar wata ƙaramar yarinya? Sannan baki san maza in kina musu irin haka raina ki za su yi ba. Ta share hawayenta da hannu ta ce,
Ummi, Allah ba na wa kowa haka sai Yaya Arab. Sake wata ajiyar zuciyar Ummi ta yi ta ce, yanzu ki tashi ki koma gida kafin ya dawo ku sake wani faɗan. Ni in har ta kama zan je gidan da kaina mu yi magana da su kawun a san abin yi. Daɗi ne ya kama ta, ta sake riƙe Ummi ta ce, Umminmu, mun gode sosai da kike son saka ran Yaya Arab cikin jin daɗi, don na san shi ma daɗi zai ji. Haka ta taso cikin jin daɗi ta fito daga gidan, don ta san in har Ummi ta je da kanta Yaya Arab dole ya haƙura ya aure ta. Ƙaton kamfani ne wanda tun daga waje za ka ga an yi design ɗin takalma, jakunkuna da kuma abubuwan ɗan kunne ga kuma sunan da ke jiki, A&H Design da logo ɗin shi. Motarsa ya fakin a inda ya saba ajiye motarsa. Saman goshinsa ya ɗan shafa sannan ya ɗauko jakarsa ya nufi ciki. Duk inda ya gaishe shi suke yi. Bai tsaya a ko'ina ba sai a meeting room. Mutanen da ke ciki su takwas da su ya gaisa. Sannan ya ja kujera ya zauna. Sakatare ɗinsa wato Nazifi shi ne ya ajiye masa fayil ɗin hannunsa. Arab Hassan ya ciro robar da ke jakarsa ya buɗe ya ɗauko lemon tsaminsa ya ɗan matsa a bakinsa. Sannan ya fara kallon design ɗin. Hannu ya sa zai ɗauko bironsa da ya saba sawa a gaban aljihunsa. Sai dai ya ji babu. Ina biron nasa ya shiga kuma? Tunowa ya da hatsarin da wata ta kusa ja mai bala'i. Saman goshinsa ya sake shafawa kaɗan. Lallai wannan yarinyar ba ta san biron nan na Ummi ce ta sai mashi ba. Yana bala'in ji da shi. Don tun sanda ta je Dubai ta taho mishi da shi. Kullum yana gaban rigarsa, ba ya rabuwa da shi. Don yana jin sa tamkar Ummi ke manne a ƙirjinsa. Ƙasan leɓensa ya ɗan ciza cike da takaici. Nan ya yi wa Nazifi alama da ya samo mai wani pen ɗin. Haka Nazifi ya ɗauko da sauri yana mamaki. Yau Arab ne da neman biro? Bayan ko mantawa ya yi da nashi a ofis ya gwammace ya fita ya ɗauko da ya yi amfani da na wani. Sun fi awa ɗaya suna mitin ɗin kafin su gama. Yana fitowa ya wuce ofis yana kallon wayar Minal na shigowa. Ya buɗe durowa ma ya cilla wayar a ciki.
Munɗo kam, da ta fito ta samu lungun gado ta zauna ta takure tana tunanin baffanta. To wai ina matar ɗazu? Don ita kam tsoro take ji. Ga wata azababbiyar yunwa da ke damunta. Don rabonta da abinci har ta manta sai dai ruwa.
Da ƙarfi aka banko ƙofar ɗakin wanda ya sa Munɗo razana ta miƙe a gigice. Tana sake maƙalewa a lungun gadon. Rahina ce ta shigo ɗakin, takaici duk ya ƙara kama ta. Don gaba ɗaya ɗakin nata wani irin wari yake mara daɗin shaƙa. Kusa da Munɗo ta zo ta ce, "Ke tashi ki bar min ɗakina, haka kawai ba ni na kawo ki gidan ba za ki hana ni zaman ɗakina." Sumsum ta fito kamar wata munafuka. Kallon jikinta ta yi duk kayan a jiƙe, takaici ya sake kama ta. Doguwar riga ta ɗauko ta cilla mata ta ce, "Fita can ki san inda za ki zauna, amma ba nan ɗakin ba." Amsa ta yi ta fito ta tsaya a wajen ƙofar. A ina za ta sa rigar? Labule ta kalla a kwarido ɗin kawai ta je gun ta shige ta cire na ciki. Ta sa wannan rigar. Sai dai bata san akwai zip a baya ba, kawai dai ta ga rigar ta ƙi zama a jikinta sosai. Bilal ne ya fara kiran Rahina cikin ƙaraji da faɗa. A fusace yake kiran, kai ka ce gidan zai tada. Ita kam tsoro ne ya sa ta ƙara maƙalewa a bayan labulen, nan jikinta duk ya fara tsuma. Don wulaƙanci da kika dafa indomi ɗin shi ne za ki bari ta caɓe? Ai ke ba haka na ga kin yi wa taki ba. Rahina ta kulle ɗaki daga ciki ta ce, in ka yi zuciya ka dafa da kanka. Ransa ne ya ƙara ɓaci. Lallai yarinyar nan. Ƙafarsa ya sa iya ƙarfinsa ya buga ƙofar ɗakin. Wanda hakan ya sa Munɗo tsugunnawa. Ba ta san sanda ta ce wayyo Baffa ba. Bilal ya yaye labulen cikin ƙunar rai yake kallonta. Hannu ya sa ya ɗago ta da ƙarfi ya ce, "Ke na taɓa ki ne da kike neman yin kuka ko kallon ki kin ga na yi ne?" Kai ta girgiza cike da tsoro. Hannu ya sa ya talle mata ƙeya ya ce, "Duk sanda na shigo gidan nan duk ma abin da kike yi ki ɓoye. Don in kika bari na haɗa ido da ke sai na farfasa miki jiki, wuce ki bani wuri." Ba ta san inda za ta yi ba, hakan ya sa ta bi wata hanya da idanuwanta suka gano. Kawai ji ta ana magana a bayanta. Juyawa ta yi a fusace. Me za ta gani? Mutane ta gani a madubi suna magana suna kallonta. Shi kenan abin da ake kiranta ya riga ya tabbata. Lallai ita ɗin aljana ce kuma mayya, tun da gashi nan ta ga mutane farare masu dogon gashi suna mata magana. Nan da nan ta ja baya, ganin ƙofar waje ya sa ta yin waje da gudu. Gwara ta zauna a waje, tana tunanin yanzu kenan ita ce ta sa maciji ya ciji baffanta? Ita ta cinye mutanen da ake cewa sun mutu saboda ita? Don tabbas mutanen da ta gani a madubi suna magana ba mutane ba ne ba. To ko dai su ne suke yin abu ba ta sani ba ne? Hawaye ne kawai ya dinga zubo mata. Zama ta yi daga gefe kawai ta yi tagumi. Rigar Jiji. Har magariba dabbobi ba su dawo gida ba. Kankace mene tuni hankalin duka mutanen rigar nan ya tashi. Arɗo da kanshi ya sa a je a dubo Sallau a ga ina yau kuma ya kai dabbobin. Don duk inda magariba ta kawo kai a ƙa'ida ana dawo da su ne. Sai dai me? An nemi Sallau shi ma sama ko ƙasa an rasa. Nan fa hankali ya fara tashi, aka bazama neman Sallau da dabbobi. Gaba ɗaya samarin rigar da magidanta suka bazama a yawon neman dabbobi. Dadda ce ta fito daga ɗaki ta shiga gun Danejo, wacce tun safe ta ce ba ta da lafiya wai zazzaɓi take yi. Tana kwance Dadda ta shigo. Ɗan ɗakin wanda dama ɗakunansu ko tsayuwa ba ka iya yi cikakke. Yau ba ki tambaya ko Munɗo ta ci abinci ba. Sannan ban ganki kin wuce da kwano kai mata ba, me ke faruwa ne? Danejo ta yi ɗan tari tana miƙewa ita a dole marar lafiya ta ce, "Ba na jin daɗi ne shi ya sa, kuma na san dai ba za a bar ta tun safe har dare ba abinci ba." Haka kawai Dadda ta ji hankalinta bai kwanta ba. Fitowa ta cikin hanzari ta nufi ɗakin da aka rufe Munɗo, don ita yau ko tunawa da ita ba ta yi ba. Tana can suna lissafin kindirmo da man shanu da ake zuwa a ɗauka a gunta. Ƙofar ta cire abin da aka tokare da shi sannan ta shiga. Me za ta gani? Wayan ba kowa a ciki, sai tabarma da shimfiɗar Munɗo. Ai nan ta ɗaga zani ta fito tana kurma ihu. Matan gidan nan suka bazamo inda take don mazan dama duk ba sa nan. Ta ce, "Munɗo, ku duba mana banɗaki ko tana can." Kankace mene tuni aka bazama neman ta ta ko'ina. Maccido na kwance idanuwansa a rufe yana ji ana ta neman ta an bazama ko'ina. Arɗo da ke waje aka yi wa magana ya fito.
Jin abin da ke faruwa ya sa yanayin fuskarsa ya canza sosai. Kallon Dadda ya ce, "Ki ce Daneju ta same ni a ɓangaren Maccido." Yana kaiwa nan ya nufi ɓangarensa, kana kallonsa za ka san a matuƙar ɓacin rai yake. Da yake an fito da Maccido waje, yana kwance ya rufe ido, shi a dole bai san me ake yi ba. Arɗo na zuwa, ya tsaya a kansa ya ce, "Tashi." Maccido ya kamar bai ji ba. Cikin tsawa Arɗo ya ce, "A radin Allah ka ɓata rai gilla ƙafar zan yi gabaki ɗayanta." Maccido ya buɗe ido, sai dai bai bari sun haɗa ido ba. Yawun bakinsa ya haɗiya, ya kalli inda Daneju take tahowa ya ce, "Ina kuka kai dabbobi da Munɗo?" Daneju ta ce, "Ba mu sani." Duk wanda ya sake ce min bai sani ba wallahi sai ranshi ya ɓaci gidan nan. Gidan uban wa kuka kai mana arzikinmu? Kashe mu kuke son yi a rigar nan? Ai kun san saboda dabbobin nan muke rayuwar jin daɗi a cikin dajin nan. Maccido kansa na ƙasa ya ce, "Arɗo, an san da haka amma mai arzikin ba a daraja ta. Ai kyanta tafi kowa jin daɗi a cikin rigar nan tunda arzikinta dukanmu muke ci." Cikin faɗa ya ce, "Ko ma menene mu zauna a yi magana, amma ka gaggauta cewa a dawo da su. Dan ka san zan iya ɗaukar komai amma ban da wannan asarar." Cikin rawar murya ya ce, "Ka yi haƙuri Arɗo, amma ni kaina ban san inda suke ba yan." A fusace Arɗo ya riƙo shi ya ce, "Ba ka da hankali ne?" Tsoro ne ya kama Maccido, don bai taɓa ganin Arɗo cikin wannan yanayin ba. Arɗo ya kalli ƙafarsa ya ce, "Ka san ba mai maka magani sai dai ni ko? To daga yau ka ja wa kanka, daga kai har uwarka, don haka sai dai ƙafarka ta ruɓe ka mutu, amma a radin Allah na yi alƙawari ko za ka mutu ba zan maka magani ba. Sai dai in ka sa a dawo mana da dukiyarmu. Ita kuma daga yau ko gaishe ni kar ta sake.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari.